Wai idan an ga bako ya zo dama da 'yan kuɗinsa zai sayayya. To dama suna nan su suna sun san bako, saboda yau da kullum suna gurin kayan sayarwa. Da an ga bakon nan dama da kuɗi zai sayayya, sai wani ɗan gari sai ya taso. Da an ga bakon ya so mararraba yana neman zai taɓa wani abu, kamun ya taɓa sai wani ya sarraf cikin waɗannan 'yan garin sun haɗe baki da mai kayan, sai zo ya ɗauki irin wannan. To ka san bako yadda yake dama yana sauraron ya ga cinikin 'yan gari dan kar a cuce shi. To dama da ya zo shi ɗan garin nan sai ya ɗauki irin wannan abin da ya ga bakon yana kallo, sai ce masa, mai gida wannan nawa nawa ake saiwa? Dama shi mai kayan an riga an haɗa baki, sai ce dan Allah ka ajiye mana wannan, ba za ka iya siye ba. Ba abin sayarwa ba ne za ka ce ba zan iya siye ba, ka ajiye dai kawai ka je ka nemi daidai ƙarfin ka. To shi ko bakon nan yana sauraro ya ji yadda za a yi cinikin nan, shi ma dan kar a cuce shi. To shikenan ai ta tatanniya kamar gaske, sai ce to shikenan tunda ka ce za ka saya, kuɗin sa kake so in gaya ma ko ka ciniki sani? Sai ce a ni ciniki dai. To dama abin bakin kuɗin sa fan 30. Sai ce to yanzu wannan abin da muke fan 55 ne. Fan 55, eh. A ni dai kuɗi na ba su kai haka ba. To aje ka tafi. A ba dai an aje ba, ai ciniki ba a faɗa mai gida, ka dai ɗan raga mun. To nawa za a rage ma? Sai ce to in dai an yarda zan biya fan 45. Albarka aka yi ta yi, aka yi ta yi, da kyar sai aka kai fan 47. Wato a faɗarsa ta farko an rage fan 7 kenan. Nan ku abin iyakar kuɗinsa fan 30. To bakon nan yana kusa, shikenan wannan mutum da ya saya sai kirgo kuɗi kamar gaske, sai ba wannan mai kayan, sai ya ɗauke wannan abin ya ce to ajiye min, zan je da sauran sayayya ta zan biyo karɓa. To da tafiyarsa shi ma bakon sai ce to ni ma ko ina son guda uku ko guda huɗu irin wannan din. Sai ka ji an ce a'a wannan ma wato dan dai ya matsa min ne, ni ba zan ƙara sayarwa haka ba, na yi lissafi ma na ji ni ban samu komai ba, kuma ban mai da kuɗin ba. Ka ji dan a nunar da shi kuma sosai. Kasuwa da wuya take malam, ai ta latsa shi sai ya nuna sosai, an ga ya yarda zai biya kamar na wancan din. Sai a ce to ka kuɗin ka ci arzikinsa, ba dan kai ba ne, kaza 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 ma da shi kenan, sai a karɓe kuɗin. To wannan bakin ƙarin da aka ƙara daga fan 30 zuwa wancan 47, wancan ɗorin gaba ɗaya na ta alƙiyama sai an biya. A biya wannan mutum kuɗinsa, sannan kuma a yi wa mutum azabar zamba cikin aminci. Allah ya kiyaye mu. Ko kuma gyara ne aka kama, ka iya gyara, da ka duba ka ga kayan gyaran nan za ka yi maza ka gyara shi, sai ka ce to yanzu abin da za a yi, wato kayan fa lafiya lau ki gyara kawai za a yi. Idan agogo ne, in wani rediyo ne, wato wanwanke za a yi kawai sai abin ya gyaru, dama dauɗa ce. Sai ka ce za a sai kaya wajen na fan 12 a sa, ga kuma kuɗin gyaran ka fan 5, ka ji fan 17 kenan. Ha mala aka karɓe kuɗin mutum da tafiyarsa aka so fetur nan da sai aka wanwanke agogo ko rediyo. Sai ya tafi aka zo aka nunnuna masa wannan kaga sabo ne, an goge shi ya kyalli, wannan ma sabo ne ka gan shi, amma nan gaba in ka sake kawo irin wannan gyara sai ka ƙara min kaza. Yau ai yau da kullum muna tare kuma aka lallaba sai aka gama lafiya. Ashe komai bai sa a jiki ba, wallahi sai ka biya a lahira. Kasuwa gaskiya ce, sana'a gaskiya ne, amma a shirye gaskiya kuma. Wannan kuma ko da malami ne irin wannan zabbar, wallahi ran ta kiyama sai ya biya kuɗin. Ba ruwan Allah da wane ne wannan, sai wanda iya yarda da abin da ya ce ya bi hanya, wanda kuma ya bar abin da ya hana, shikenan. Inna akramakum inda Allah taqibu. Jama'a mu ji tsoron Allah, Allah kuma ya shirye mu. Kowa akan sana'arsa ya san yadda zai shiga, ya san yadda zai fita. Ha, to amana fa kenan. Allah ya ce inna haranna lamanata. Ubangiji ya ce mun aiko da amana, mun fito da ita, mun faɗe ta, ma'ana mun bayar da amana cewa a karɓa. Wa muka fara ba amana ya karɓa? Ubangiji ya ce ala samawati, wato muka ba saman bakwai, sama ɗaya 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 har guda bakwai. Wal arli, Allah ya ce ya ba ƙasa ma cewa ta ɗauki amanan nan. Wal jibali, Ubangiji ya ce ya ba dutse ma ya ɗauki amanan nan. Sai da Ubangiji ya halicci magana, ya sa wa sama, ya sa wa ƙasa, ya sa wa dutse. Yayin ya ce sama ga amana, ƙasa ga amana, dutse ga amana, kowanne da ɗaya da ɗaya Allah ya gaya masa. Fa a baina an yahmilnaha. Da sama da ƙasa da dutsen duk sai suka ce ba za su iya ɗaukan amana ba, su ba za su iya ba, tai musu nauyi. Wa ashfaqana minha, suka ji tsoron ɗaukan amana. Wa hamala al insanu, Annabi Adamu shi ko da bai san nauyin ta ba sai ya ce Allah na ɗauka, ni na iya. Innahu kana zaluman jahulan. Lalle kuwa dangin mutum tun daga Annabi Adamu mutum ne mai ɗaukar wa kansa abin da ya fi ƙarfinsa, marafin sanin kuma abin da zai zama ƙarshen lamarinsa.
Kaji yadda Ubangiji ruya an karɓo ruwaya annan la azza wa jalla, Ubangiji mai girma da buwaya qala li Adam, ya ce da Annabi Adamu, Adamu a cikin aljanna, ya ce Adamu, ya ce na'am, ya ce inni araltu amanata ala samawati wal ardi wal jibali, na ba da amana ta ga sama da ƙasa da duwar watsi, falam tudiqiha, sun kasa karɓa. Adamu, na ce sama ta karɓa amana ta kasa, na ce ƙasa ta karɓa ta kasa, na ce dutse karɓa ya kasa. Hal anta akhizuha bima fiha? Adamu, ko fa za ka karɓa ne ita amanan nan da abin da yake cikin ta ka riƙe mun? Qala ya rabbi wa ma fiha? Sai Adam ya ce Ubangiji, menene cikin amanan ne da sama ta kasa, ƙasa ta kasa, dutse ma ya kasa, me? Qala, sai Ubangiji ya ce abin da amanan nan ta kunsa a cikinta, in ahsanta juzita, idan kai mai kyau a saka ma da mai kyau, wa in asata uqibta, idan kai mummunan aiki ai ma sakamako da mummunan aiki. Shine amanar da nace sama ta ɗauka ta kasa, ƙasa ta ɗauka ta kasa, dutse ya ɗauka shi ma ya kasa. Adamu, za ka iya ɗauka? Allahu akbar. Ta amala Adamu, sai annabi Adamu ya ce ai wannan mai sauƙi ne Ubangiji, ni na ɗauka. Ka ji fa, sama ta kasa, ƙasa ta kasa, dubu tsawon dutse ya ce shi ma ba zai iya ba, amma ka ji Adamu sai ya ce shi zai iya. Mana ya kinkimo mana ita. Ha, Allahu akbar. To faqala baina uzni wa atiki, ya ce Ubangiji na ɗauka tsakanin kunne na da wuyana, a nan na ɗau amanar. Qala Allah ta'ala, Ubangiji ya ce amma in idza ta malta fa sau'inuka, idan dai har ka ɗauka ɗin zan taimake ka. Ka gani, Ubangiji ya san kayan amana nauyi ne da shi. Adamu da ya ce ya ɗauka, Ubangiji ya ce da shi to in dai har ka yarda ka ɗauka Adamu, zan taimaka ma dan ka tsira, kada amanar nan su ja maka wahala. Ka ji Adamu, zan taimaka maka. Ubangiji ya gaya Adamu haka, sai Adamu ya ce to Ubangiji, wani irin taimako ne za ka yi mun Allah cikin amanar nan in riƙe ta kada in cutu? Ubangiji ya ce aj'alu libasarika hijaban fa idza khashita an tanzura ila ma la yahillu farhi alaihi hijabahu. Yace Adamu, taimakon da zan ma na ɗaya. Allahu akbar. Wato ka ji amanar da Adamu bai ɗauka ta yake daga tsakanin kunne, daga tsakanin kunne zuwa wuya. Idan ka yanko daga kunnanka zuwa wuyanka, kaga za ka ga akwai ido a nan, akwai baki a nan, akwai hanci a nan. Bakin su kenan guda uku nan. Daga kunne dai in ka yanko gaba sai ka ga halitta uku ce kamun a kawo wuya. To a duk da wannan ma guda ukun da yake ya ɗauka a nan bakin iyanar din, Allah yake zai ƙara masa taimako don ya riƙe kan. Yace wani taimakon za ka yi mun? Allah ya ce ga ido nan na a idan ka dai na sa ma taimako ɗaya. Yace wani taimako ne a ido kai mu Ubangiji? Yace in zan sa ma wani lullubi, wato wani mayani zan sa ma kamar labule, idan ka ga haramun za ta wuce wacce bai halatta ka gani ba, to ka sake labule akan wannan idan dan kar ka ga haramun din. Kaji Adamu, wato labulen shine kaga ga girar sama ga girar ƙasa. Yanzu idan ka gani misalin ana yin wani abu ko ka ga tsareki, sai ka jawo labulan sama ka ja labulan ƙasa, kaga ka ɓoye ganin kenan, ba za ga wannan ba. Idan mata ce wacce ba ta halatta ka gani ba, idan za ta wuce in ka jawo wannan labulan sama da na ƙasa sai idan ya ɓuya, ƙwayar idan sai ta ɓuya. Allah ya ce to na taimake ka da wannan, na sa maka idan, na sa maka kuma labulan sama da na ƙasa, amma kai kuma ƙoƙarin da za ka yi kawai na aikatawa, da ka gani ka saki labulan kawai, aikin ka kenan. Adamu ya ce to na ji wannan Ubangiji. Ya ce bayan wannan kuma zan ƙara taimakonka, zan ɗauki harshen kan saka maka wato a tsakanin gemu guda biyu wa gulafan. Bayan na sa ma harshen a cikin gemu biyu, zan sa maka kuma harshen nan naka a cikin jaka. Jama'a kun ji yadda aka yi wannan hikima, wai dan dai a taimaki Adamu. Ya ce abu wannan daga tsakanin kunne zuwa wuya bakin su zai iya kiyayewa. Allah yake to kai kaɗai ba za ka iya kiyaye ba, wurin na taimakon. Ka ji ido dai an masa labulan sama da na ƙasa. Aikin Adamu kawai in ya ga abin da bai halatta ba ya ja labulan sama da na ƙasa ya rufe gadin har ya ga haramun. Allah ya ce to harshe kuma zan taimake ka Adamu a kansa, zan sa ma shi tsakanin gemu biyu, bayan yana tsakanin gemu biyun kuma a cikin jaka.
Wanne ne gemu biyu? Kaga dai ga gashi wanda ake cewa gashin baki, sannan ga gemu kuma, kaga shi baki kuma shine jakar, an saka harshe an ɓoye shi can ciki dan kare ya jawo Adamu wani laifi. Haka Ubangiji ya ce to kai bakin aikinka, ka gani? Allahu akbar. Fa iza khashita, yayin da ka ji tsoro kada harshen nan ya wani abu wanda zai cuce ka, ka karya amanan nan, fa galiki alaihi, ka kulle shi wannan harshen, sashi a cikin kullau, ka rufe jakar. Allahu akbar. To kun ji wannan kenan. Ku duba ku gani, yanzu mutum yana iya tsare harshen a cikin jakar? Duk da wannan gemu biyun da jakar, sai ka ji mutum ya buɗe jakar, harshen na can ciki, harshen yawo waje, gemun bai tare harshen ba, gashin bakin bai tare harshen ba, sai ka ji ya zagi wani, sai ka ji ya raɗi wani, sai ka ji ya gulma, sai ka ji ya annamimanci, sai ka ji ya fada. Duk da wannan lulluban lulluban da aka yi mai, ya kasa tsare harshen kuma. Mu ɗin fa kenan, mu ƴaƴan Adamu, bakin nan kenan. Hanci kuma aikinsa shekar, wato abin da yake bai halarta ba. To sannan Allah ya ce wa aj'alu li farjika libasan, zan sa maka wani lullubi kuma na tufa, wato ga tsarecinka. Fala ta kashifu alama haramta alaika, saboda haka kar ka buɗe farjinka bisa wanda bai halatta ya gani ba. Wato kaga ga wando, ga taguwa, ga riga, wajen da ya ɓoye farji kada a je a zina. Amma in zina ta motsa shi dan ya matsa ya matsa, sai a je a tuɓe wandan, sai a je a tuɓe taguwan, sai a tuɓe rigar, sai dai an yin kuma. Kaga duk wannan lulluban lulluban bai maganin ba kenan. Allahu akbar. Jama'a mu yi da gaske, waɗannan ita ce amanar da sama da ƙasa ta kasa ɗauka. Kaga a cikin amanar akwai kunne, akwai ido, akwai hanci, akwai baki, akwai hannu, akwai ƙafa, akwai ciki, akwai farji. Waɗannan su ne amanar da sama da ƙasa ta kasa ɗauka. Aikin ƙafa kar ta tafi gun haramun, kar ƙafa ta tafi suliman, kar ƙafa ta tafi kallon dambe ko kokawa, kar ta je kallon goge ko gara ko kiɗa ko waƙa, kar ta tafi gun tata ko dara, kar ta tafi sata, kar ta tafi fashi. Duk inda za a yi tafiya da kafa dai kar a je saban Allah, shine kiyaye amana. In ku ta je ɗaya cikin aikin saban Allah, to ba a kiyaye amana ba. Ciki kar a zuba masa wani abu kuma sai halali, farji kar ya taɓo gun da ba a halatta masa ba, sannan kuma harshe kar ya faɗi haramun, ido kar ya gano haramun, hanci kar ya ji ƙanshin haramun, ido kar ya ji magana, kar ya ga haramun, kunne kar ya ji magana haramun. Idan mutum ya kiyaye wannan, to ya kiyaye amanar da sama da ƙasa ta gagara ta kasa, mutum ya yi kenan. Amma in ka kasa, to ka jawo kanka kuma ka cuci kanka, ka jahilci kanka. Haka Allah yake da Annabi Adamu, innahu kana zaluman jahulan. Lalle mutum Annabi Adamu da dukkan kuma dan Adam din mai zaluntar kansa ne da ɗaukan abin da yafi karfinsa, jahulan mara sani ne da abin da zai cuce shi a ƙarshe. Ubangiji ya yi wannan ba da amana ne da cewa a kiyaye ta da irin nauyinta saboda me kace?
ليعذب الله المنافقين والمنافقات والمشركين والمشركات ويتوب الله على المؤمنين والمؤمنات وكان الله غفورا رحيما.
Ubangiji ya ba da wannan amana ya ce a kiyaye ta kuma domin li aziban lahul munafiqina, domin Ubangiji ya azabci munafikai. Allahu akbar. Munafikan maza waɗanda ba su kiyaye wannan amana ba, Allah zai musu azaba. Wal munafiqati, da munafikan mata waɗanda ba su kiyaye amanan nan ba, Allah zai musu azaba. Wal mushrikina, mushrikan maza waɗanda ba su kiyaye amanan nan ba, Allah zai musu azaba. Wal mushrikati, mushrikan mata waɗanda ba su kiyaye wannan amana ba, Allah zai musu azaba. To kuma sannan wa yatuba Allahu alal mu'minina, Allah zai karɓi tuban mu'mine waɗanda suka ji abin nan haramun ne suka aikata suka tuba. Wal mu'minati, da mu'minan mata waɗanda suka ji wannan aiki haramun ne suka ce Allah mun tuba suka daina. Wa kana Allah, Ubangiji ya tabbata gafuran, mai yin gafara ne da muna ga mu'minai, rahiman bihim, majikan mu'minai kuma Allah ya ji kanmu.
مكية وهي 54 آية. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي له ما في السماوات وما في الأرض وله الحمد في الآخرة هو الحكيم الخبير.
Alhamdulillah, hamidallah ta'ala nafsahu. Hamidallah ta'ala nafsahu. Ubangiji ya yabi zatinsa da kansa, wato kalma ce daga zati ta komewa zati. Allazi sarkin da ma fi samawati abin da yake cikin sammai lahu ga Allah yake duk gaba ɗaya.
Wa ma fil ardi, abin da yake cikin ƙasai gaba ɗayansa na Allah ne, mulkan wa khalqan, mulkin Allah ne gaba ɗaya kuma halittar Allah ce gaba ɗaya. Walau alhamdu fil akhirati, ka gani dukkan godiya ta tabbata ga Allah a ranar tashin alkiyama, kamar yadda ka duniya yahmuduhu awliya'ahu, kamar yadda wato masoyan Allah a nan duniya suke yaban Allah ala kulli hali. Idan mumini ya samu ni'ima sai ya ce alhamdulillahi, idan kuma ya samu tsanani bala'i ya dame shi sai ya ce a'udhu billahi. Wato dukkan lamarinsa dai wajen Allah yake. In yana nema sai ya koma wajen Allah ya nemi tsari da wahalar da ta same shi. In daɗi ya same shi kuma ya gode wa Allah, ba zai ce wane ne ba dan wane ba da ban samu ba, ba zai ce ba dan wane ba da sharrin nan bai same ni ba. Mumini baya haka, komai ya samu sai ya ce Allah. To amma kuma baya kin godewa wanda ya masa alheri da wanda ya masa hanyar alheri. Dan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce man lam yashkurin nasa lam yashkurillah, duk wanda bai gode wa mutane ba ba zai gode wa Allah ba. Idan mutane suka yi maka alheri ko da yaushe kana rena musu, to abin duk da Allah ya maka ma ba za ka gode masa ba. Manzo Allah ya ƙara cewa man lam yashkuril qalila lam yashkuril kasira, wanda duk bai gode dan kaɗan da ya samu ba, to ko ya samu mai yawa ma ba zai gode ba. To ka gani, to shine Ubangiji ya ce yabo na ga Allah nan duniya kamar kuma yadda ranar tashar kiyama ma ga Allah din yake. Wa huwa hakimu, Allah gwani ne fi fi'ili cikin aikinsa, duk abin da Allah ya ajiye shi to mazauninsa kenan. Al-khabiru, Ubangiji mai ba da labari ne ga halittarsa ranar tashin alkiyama abin da suka aikata siru da jihar. Allah ya gaya wa mutum da shi daga ran da mutum ya shekara 18 an sa man littafinsa na aikin alheri da sharri kenan. Amma daga shekara 3 ya soma magana har izuwa kuma shekara 18 ɗin nan, in yi karatu ladan uban, in ya yi ashar to kaga zunubin uban. Idan yaro ya je ya yi ashar a wani gu, kana jinsa ran nan kuma sai ya zo ya ashar a gaban ka kai uban, a maimakon ka kirawo shi ka ɗau bulala ka tsula masa, sai ka zuba masa ido kawai, ko kuma ka ce kai me kake haka, bakin abin da ka gaya mar kenan. To sai ya ɗauki wannan magana da ya ai zagi ce kawai, gobe ma in ya dawo sai ya sake yin ashar. To duka irin alfashar da yake aikata yaro in dai bai balaga ba, to a littafin uban za a rubuta sharrin. Idan da yaron zai je kuma ya sata,